Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 14. Bayan barin Hafsa asibitin, kai tsaye gidan su Nadiya suka wuce domin sama musu abincin da za ta ci. Kas tana buƙatar kwana 2 gaba a asibitin nan ta sake hutawa. Kallanta Nadiya ta tana tuƙa su ta ce, "Ina sauraron ki Hafsa, ya maganar ƙanina ne fa? Ni dai ko Abdullah bai faɗa min ba, ya faɗa son ki, don haka bari na fara nema masa iri." Ƙasar Hafsa ta yi da kai ta ce, "Anti, ni fa ba soyayya muke ba tukunna." Dariya Nadiya ta ce, "Na fahimta, kenan dai za a yi ne amma ba a fara ba. Shikenan na yi shiru, bari na bashi dama ya dama da kansa." Ita dai Hafsa ƙasa ta yi da kanta tana murmusawa, tana mai jin wata irin kunya kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Murmushi ta ma Nadiya ta tana mai addu'ar Allah ya sa Hafsa rabon Abdullah ce, domin ta yaba da hankalinta mutuƙa. Suna isa gida, hon ɗaya ta yi aka buɗe musu gate. Fakin motar ta yi tana mai juyo kamar hayaniya cikin gidan. Bata kawo komai ba ta buɗe mota, yayin da Hafsa ma ta buɗe suka fara takawa a tare bisa jagorancin Nadiya. Tiris Nadiya ta lokacin da ci gaba da jin surutai na mutum ɗaya daga sashe ɗaya na baki, yayin da gefe ɗaya kuma ta ji kukan maminta tana mai faɗin, "Dan Allah Bilal, kar ka fasa, idan ka isa ka haifu. Dan ai Imam ya na faɗa maka ba ni son magana da shi, amma kai masa jagora cikin gidanmu. Kana tunanin ana ma ɗan iska halacci ne?" Kala Hafsa Nadiya ta ce, "Kin buɗe ƙofar can, ki buɗe ƙofar can, zan kai zai kai ki falo. Ki jira ni anan, ina zuwa babu daɗewa." Babu musu Hafsa ta ce to, yayin da ita ma kunnuwanta suka jiyo mata abin da Nadiya suka jiyo mata, amma ta yi ƙoƙarin ɗauke jinta daga gare su, domin daga gani magana ce babba, ganin yadda idanun Nadiya suka kawo ruwa. Cikin nutsuwa Nadiya ta fara takawa gurin tana ƙoƙarin saita kanta. Babu wani alert ko notice ta shiga ɗakin. Zaune tarar da mami gefenta, kuma Papa ya ɗora hannunsa kan kafaɗarta, yayin da mahaifinta Bilal ke tsaye, wanda da alama tafiya zai yi, amma bai daina surutai ba. A tare dukkaninsu suka kalle ta. Bilal ne ya fara cewa, "Alhamdulillah, ga ma Nadiya ɗin nan ai. Ki kalli yarinyar nan fi sabilillahi. Yanayin shigan da ke jikinta, kin yi duk ƙoƙarin da zaki yi Umaima, kin mayar da yarinya yar iska mai ciyar da kai da tallata jikinta. Sannan a yanzu kina neman haɗa ta da tubabbe wanda daga jin yadda yake tsohon arne ne. Haka kawai zaki cuce ni? Dama tana sana'ar modeling, ina za ta ɗauki hankalin musulmai? Dole sai arne. To wallahi in dai ina numfashi babu wanda ya isa ya aura ma ɗiyata kafiri wallahi. Da haka ki shirya kamar yadda na faɗa miki, sai kotu ta bani custody ɗinta." Tashi Papa ya ransa na matuƙar suya, domin duk yadda ya so ya danna fushin nasa, Bilal na ƙoƙarin wajen ganin ya tura sa bango. Cikin saita kansa ya ce, "Alhaji Bilal, kamar yadda na faɗa maka, mun kai ƙarshen zance, za mu haɗu a kotu idan alƙali sakare ne ya baka custody ɗin Nadiya." Jiya Bilal ya ga Nadiya ya ce, "Karki damu Nadiya, na san kina cikin damuwa, kuma zan cire ki daga ciki insha Allahu." Danna duk wani abu da ke zuciyarta ta yi, ta faɗa jikinsa tana mai faɗin, "Daddy." Fetin bayan ta ya fara ya ce, "Karki damu Nadiya, babu wanda ya isa ya aura miki kafiri." Kada kai tai kafin ya farga ta sa hannunta a bayan gashinsa daga baya, wanda ta sa ta ja gashinsa da ƙarfi, wanda sai da ya saka 'yar ƙaramar ƙara. Murmushi ta ce, "Da zafi kenan. Abin da nake so ka ji kenan. Sannan wane ne ya ce maka bana son kafirin da ka raɗa masa? Shi nake so fiye da kai. Sannan wanda kake gani shine mahaifina, ita kuma kafi kowa sanin ita ce mahaifiyata. Sannan za su zaɓe su so dubu a kanka. Kar ka manta ni kaina kayi adopting zamana jininka, so don't play this with me. Zan baka darajar ka, kai din kayi donating aka samar da ni. Shi ma abin da yasa na gaskata haka saboda mahaifiyata ba mazinaciya ce ba, ba mazinaciya ba ce. Amma idan ka dage da maganar custody ina, to ma da a kotu din. Kar ka manta I'm an adult 29 for that matter. So ka shirya faɗanka a kotu, sannan ka sa a ranka ba zan taɓa zuwa na zauna ƙarƙashin ka ba, domin ni ma a shirye nake. And trust me, mun san shari'a ta yadda ba yanzu abin da kake kira su kake yi yanzu sunansa harassment, kuma za mu iya ɗaukar mataki a kai." Tana kai ƙarshen zancenta ta fita a ɗakin tana mai sake riƙe gashin da ta damƙa gudun kar ya faɗi. Tana fita mami ta kalle ta ce, "Ina fatan ka gane karatun, zaka iya tafiya ko kuma na saka a fitar da kai babu daɗi. Idan kuma zaman ne kake so ka yi, to bismillah." Gaba ta yi, Papa ya mara mata baya yana mai faɗin, "Sai mun haɗu a gaba." Cike da bala'i Bilal ya ce, "Ai da ma na san za a yi haka, wato kin bata wani abu da zai saka ta mun rashin kunya ko? To wallahi ko ki so, Nadiya ta wace halak malak, kuma wallahi sai an bani magajiyata. Ba zai taɓa sakuwa ba, yarinya guda ɗaya tilo a duniya ta auri kafiri." Ganin sun fice sun bar sa yana ta faman hargage saka shi ma ya fita yana mita da surutai ya bar gidan. Kai tsaye Nadiya na komawa ciki ta yi ƙoƙarin saita kanta gudun kar Hafsa ta gano wani abu da yake damunta. Mamud ta gani a hannunta tana mishi wasa. Zama ta gefen ta ce, "Wai kai ma ka san mai kyau ko?" Dan murmusawa Hafsa ta inda yana ganin ta ya fara mika mata hannu kan ta ɗauke sa. Babu musu ta karɓe sa tana mai faɗin, "Yaron kirki, mene ka ci ne na ji kana ta ƙara nauyi haka? Faɗa min sirrin." Mami da ke tsaye bakin ƙofa tana mai jin hawaye na tausayin Nadiya da Mahmud ta ce ta ƙara so tana mai faɗin, Kulawan Mami ce kawai da Papa, wanda bai gajiya da siya masa daɗi wanda yake saka shi kiba. Yana jin muryar Mami kuma ya fara zillo yana ihu ta ɗauke sa. Dan turo baki Nadiya ta yi. "A wato wai kai ka san mamanka ko? Ai shikenan, abin ba na faɗa bane, je ka." Zama Papa yana mai faɗin, "Ai Mahmud idan ya ga maminsa, hatta ni da nake bashi abin daɗi manta yake da ni saboda ƙauna." A zaune Hafsa ke ɗari ɗari na haɗuwa da iyayen Abdallah, wanda ba ta tunanin ma sun kula da ita, suna ta yaransu ne abin sha'awa. Cikin ladabi ta ce, "Ina wuni?" A tare Mami da Papa suka kalle ta, kana suka amsa, inda Mami ke cewa, "Ina muka samo damsel haka?" Murmushi Nadiya ta yi ta ce, "Ai wannan damsel ɗin ta." Da sauri Hafsa ta katse ta wajen faɗin, "Ina ni 'yar aikin gidan Aunty Shatu ne." Waskewa Nadiya ta ce, "Okay, baki so a faɗa kenan. To ai shikenan, tunda kin gabatar da kanki, ni ma bari na yi nawa. Mami, Papa, sunanta Hafsa. Anta yaya tana Aunty Shatu aiki ne. Sosai ta ɗan yi aiki kaɗan gidan Namir. Akan magana da na miki kwanaki, yanzu haka ma matar iyayen mata Hamma Namir ɗin tana asibitin mu a kwance. Mun zo mu kai musu abinci ne." Taɓa baki Mami ta ce, "Allah ya sauke." Inda Papa kuma ya ce, "Subhanallahi, hope ba wani serious abu bane ba." "Eh, ba wani serious abu bane ba sosai, BP ne ya shooting amma ta warke, yanzu tana dan hutawa ne," Nadiya ta bashi amsa. Sake taɓa baki Mami ta ce, "Ya tabbata, ya tabbata ya ajiye kuɗin gado, zan kira asibitin. Ai sa'ar su ɗaya ina leave. Da ko taɓa ta ba za a yi ba sai ya ajiye kuɗi, mara kunyan yarinya kawai. Ga yam porridge can na dafa, ki ɗauka ki kai mata ta je can ta ci." Tana kai aya ta yi ta amshi Mahmud tana mai masa wasa. Dariya na da Dadiya da Papa suka yi suna mai faɗin, "Mami duniya." Dariya Papa ya kuma sawa yana mai faɗin, "An shi kes fa matana akwai rigima." Tashi yana faɗin, "Abdallah fa yana cikin gidan nan ne, baya jin daɗin jikinsa, amma he's okay yanzu. After all parents ɗinsa likitoci ne kuma suna gida. Kisan rakin yaro na idan yana ciwo. Sai mu ɗin in aka je waje dariya za a yi masa. Matarsa za ta yi fama wuce na ƙosa ya kawo mana kas na gaji da ko budurwa baya da." Dariya Nadiya ta sa tana mai faɗin, "Ka kwantar da hankalinka Papa, she's closer than you think." Gubza dariyarta ta yi jin Hafsa na zungurinta. Kada kai yayi da ya kula da inda Hafsa da inda Nadiya ke masa nuni da Hafsa. Murmushi kawai ya bar sa a nan gurin. Kallon Hafsa Nadiya ta ce, "Yanzu dai kin ji Abdallah ba shi da lafiya. Na san kin ji kina son zuwa ki duba sa." Ƙasa da kanta ta miƙe ta ce, "Ni dai mu tafi, na san Hamma yana can yana jiran abinci a kai musu, dama ko karyawa bai yi ba muka fito." Tashi Nadiya ce ta ce, "Ai shikenan, bari na je na duba su na dawo sai mu wuce." Haka Nadiya ta shirin na fasashen sa yayin da Hafsa take ji kamar ta bita ta gan shi, kasu maganar rashin lafiyar nasa da aka yi tabbas ya mata wani abu. Tana nan zaune Nadiya ta dawo ta ce, "Habibin naki bacci yake, sai mu tafi." Bayan sun kai musu abinci suka tarar da Jumaima na rigima ita gida za ta je, dole Dr. Na'im ya sallame su yana mai jaddadawa Namir ya sami isasshen hutu, don haka a tare suka wuce gidan Namir ɗin, banda Nadiya da ta ce musu tana da muhimmin abin da za ta yi a asibitin. Suna isa Jumaima ta shiga wanka saboda yadda take jin jikinta babu daɗi. Bayan ta fito tarar da Namir zaune bakin gadonta, tun daga ƙasa ya fara kallonta har ya kai kan fuskarta. Dan suke baki ta ce, "Ka daina kallo na haka. 'Cause na san ko da babu kaya jikina ba zan ja ra'ayinka ba saboda halayya ta gare ka. Na sani you don't lust for me, domin da a ce kana sha'awata a lokuta da dama da na taɓa ka da ya nuna." Murmushi yana mai jinjina rashin filter Jamaima a baki. Ba ta da kunya, ko magana ta zo mata baki haka take faɗanta. Tasowa ya tako inda take, hannunsa ya saka kan exposed cinyanta in a seductive manner. Jawo ta jikinsa da ɗan ƙarfi yana mai kama boots ɗinsa. Buɗe bakinta ta yi ganin yadda ya riƙe ta ɗin. Za ta yi magana ya saka fingers ɗinsa akan lips ɗinta ya ce, "Shi. Kar ki yi magana, katse nan kika yi ba zan iya da kaina ba. Komai naki abin sha'awa ne da ɗaukar hankali. Your lips, boob, boots, flat tummy, sexy eyes da komai da kika san kin mallake su a jikinki. Na yi faɗa da kaina so da dama wajen ganin ban rufin duk wani tufafi da ke jikinki ba, na yi taking ɗinki a duk inda kike. Ki sai da nake riƙe kaina, ina hukunta kaina ne, ina hukunta ki kuma. Amma a hakan ni na fi cutuwa. Abu ɗaya zai hana ni nuna miki irin sha'awanki da nake, wanda shine rashin lafiyar da kike da and doctor ya ce ki sami isasshen hutu, wanda ni ma nake son ki huta din, domin ba zan bar ki ki huta ba, and trust me, I'm the sexiest lion da zaki sani." Karasa zancen ya da kashe mata ido guda ɗaya. Wani irin yar ta ji a jikinta inda take jin wani goosebump na taso mata yayin da ta ɗauki yake ɗaukan halin hankalinta, ga wani zafi da take ji. Murmushi da ya fahimci halin da ya jefa ta. Takawa ya nufi ƙofa yana mai faɗin, "Ki shirya ki fito ki ci abinci, 'cause na san presence ina yana miki wani abu." Fita yana mai mata dariya. Da gudu ta faɗa bathroom ɗin dan ta saka ma kanta ruwa saboda yadda take ji kamar an zuba mata wuta, wata irin wutar desire. Bayan fitowar ta shirya cikin riga da wando na palazzo, 'cause ba ta da wani atamfa ko ɗaya, duk da kuwa a yanzu ganin da take yi a jikin Nadiya da Hafsa burge ta suke. Tufke gashin ta tana tunanin ya kamata ta je salon a gyara mata shi.
'Cause a yanzu tana son a gun namiji ta zama fes ta ko'ina, ta yadda babu wata ɗiya mace da za ta burge sa. 'Cause ta yarda da kanta ta ko'ina. Bayan ta gama ta fito ta kicin, ta ji motsin Hafsa, yayin da shi kuma bata ji alamunsa ba. Shiga ta bakinta da sallama cike da girmamawa. Hafsa ta ce, "Kin fito kenan, ya jikin?" Dan murmushi Jamaima ta ce, "Jiki alhamdulillah. Dama ina son magana da ke ne." Nutsuwa Hafsa ta ce, "Allah ya sa ba wani abu na sake yi ba." Zama Jamaima ta kan su da ke kicin din tana mai murmusa ta ce, "Babu abin da kika yi, matsoraciya. Ina so ne na je gaida mami da papa, sannan ina so idan zan je na yi musu abinci mai daɗi da kaina. Na kai musu kisa, amma ni kuma kisan ban iya girki ba. Amma ina son koya saboda yanzu ina son na yi rayuwa domin mijina da farin cikinsa. To kin ga kuwa barinsa da yunwa ai bata taso ba. Dole na iya nima. Sannan nan magana kuma na ƙarshe, ina so ki zauna da ni na wasu kwanaki har na iya wani abu, and trust me, I'm a fast learner." Murmushi Hafsa sai tana cewa, "Karki damu adda. Ko me kike so zan miki, sannan zan yi ƙoƙari wajen ganin kin iya abubuwa da dama kafin na koma gidan anti." Haka nan suka yanke decision din za ta zauna din. Bayan Hafsa ta gama duk wani ɗan aikace-aikace da za ta yi, ta koma ɗakinta ta kwanta wuraren 8 na dare. Ita ba wata mayyar kallo bace ba, dan bata tashi gidan da za ta yi kallon ba ma. Wayar ta ciro ta shiga namban Abdallah tana mai tunanin kiransa. Kira ɗaya ya ɗauka kamar dama yana jiran kiran nata. Cikin siririyar muryarta ta yi sallama, shirye bai amsa mata ba. Tunanin ko baya jin ta yasa ta sake cewa "Hello", amma still bai magana ba. Cire wayan ta a kunnenta ta kashe, tana kashewa kuwa ya kira ta. Kamar ba za ta ɗaga ba, amma sai ta ɗaga ɗin da ɗari-ɗari. Sallama ta kuma yi masa a karo na biyu. A gajiye ya ce, "Wa alaikis salam. Me yasa kika kashe?" "Na yi tunanin ko baka ji na ne," ta amsa shi a taƙaice. Murmushi ya kamar tana gaban sa ya ce, "Ai ina fushi ne da ke da kika zo aka ce ki zo ki duba ni kika ki. So na yi tunanin baki damu da ni ba ne kwata-kwata. Ashe akwai sauran damuwa ta a tattare da ke." Murmushi ta ce, "Ya jiki?" Gyara kwanciyarsa ya ce, "Jiki fa yayi daɗi, musamman da na san cewa Hamma da matarsa sun shirya. Kin gani ma da ke sai mu zo mu shirya, ki amshi tayin soyayya ta. Idan ko baki amince da ni ba, zan ta yi miki naci har sai kin amince. Idan kuma kika amince, na miki alƙawari zan so ki fiye da jiya. Idan yau ta wuce, zan so ki fiye da yau. A gobe da zan tsinci kaina, burina da fatana shine ki amsa tayin soyayya ta saboda na ƙara son ki. Menene kika ce?" Kanta ta da cewa, "To kawai." "To menene? Kina nufin kin amince da soyayya ta?" Cikin siririyar murya ta ce, "Eh." Wani irin ajiyar zuciya ya sauke ce, "Alhamdulillah. Da a ce dare bai yi ba, da gudu zan zo na saka ki cikin idanuna domin ki faɗa min wannan kalmar da za ta saka ni na yi bacci cikin walwala. Na gode Hafsa, sannan na miki alƙawari ba za ki taɓa da na sanin amsar soyayya ta ba. Zan zo gurin ki mu zauna ni da ke, kin san wane ne ni. Idan kin yarda da ni a yadda nake, zan matuƙar farin ciki. Idan kuma baki yarda da ni ba a yadda nake, to zan ta ƙoƙari na ga kin amince da ni ta hanyar nuna miki ni mutumin kirki ne." Duk wani courage ɗinta ta nemo ta saka, ta yi ƙoƙarin cire wata kunya da ke damunta a kansa ta ce, "Ba sai ka faɗa min wane ne kai ba, domin na riga da na san wane ne kai, saboda duk wani masoyinka mai bibiyar ka ya san labarin ka, ni ma kuma ina cikin su. Tun ka na zo garin nan na san ka, nake jin daɗin sauraron ka. Zuwa na garin nan kuma na san wane ne kai da asalin labarin ka. Bai dame ni ba, kuma ba zai canza abin da nake da shi a raina dangane da kai ba. Abin da ya shafi mahaifinka ba wanda baya da kyau ba zai taɓa shafan ka ba, tunda wani baya ɗaukan haƙƙin laifin wani." Shiru yana mai jin wani irin son tana shigarsa. Dan murmushi lokacin da ya juya ilahirin maganar ta. Cikin murya ya ce, "Wato dai ke kika fara sona kafin na soki." Duk ta kashe wayanta, wanda hakan ya saka shi darawa a hankali cikin nutsuwa. Bai sake kiranta ba dan ya san kunya take ji. Godiya mai yawa Allah, yana mai addu'ar faranta mata a babin soyayyarsu da suka buɗe sabo. Kamar yadda Bilal mahaifin Nadiya ya alwashi na kai su kotu, haka ya faru. Da safiyar Allah, tun kafin kowannensu ya fito aikin takardar shammaci ta riske su. Sosai ran mami ya harzuka, lokaci guda kuma damuwarta ta karkata kan Nadiya. Murmushi Nadiya ta ce, "Mami, ai ba abin tashin hankali ba ne. Abu guda na sani wanda shine babu wanda ya isa ya maida ni ƙarƙashin ikonsa, saboda tun da dadewa ya rasa wannan ikon. Kar ki bari wani hargaginsa na shari'a ya baki tsoro. Ni mutane biyu na sani, iyayena, wanda ke ce da papa, ba ni kuma da wasu kakanni bayan mahaifanki da mahaifan papa. Don haka duk inda suka kai da bala'in su, sun rasa ni har abada." Kawiya ɗin mamu ta ɗauko kan coach ta karɓe su hannun mai renansa ta ce, "Ya kamata a ce zaman nan shi ma an yi da shi." Bata ji da amsar kowa ba, ta ɗauki abubuwan da take buƙata ta ce, "Ya kamata ma da a court ɗin nan. In fact, ya kamata a ce mun riga su zuwa mu taya su buga wasan da su kansu sun san za su faɗi." Baki ɗayan su sun halarci zaman kotun kafin Bilal da iyalansa, wanda ya haɗa da mahaifiyarsa, kakan Nadiya da kuma sabuwar amaryarsa wadda ya bayan rabuwarsa da matarsa. Inda suke Nadiya bata kalla ba, tana jin kakar ta tana mata magana ta mata banza, dan ta fahimci tana ɗaya daga cikin masu ƙarasawa wutar da ke ci fetur. Bayan an saurari shari'a biyu aka kira tashi.
Bilal da Umaima alƙali ya kira gaba yayin da magatakarda ya zayyana ƙarar da suka zo domin ta, akan cewa Alhaji Bilal ya kawo ƙarar tsohuwar matarsa Dr. Umaima akan ɗora yarinyarsa da suka samu tare akan hanyar banza saboda ƙiyayyarsa. Sannan daga bisani take son salwantar mata da rayuwa ta hanyar aurar da ita ga kafiri wanda suke ƙaryar ya musulunta. Na haka yake neman custody. Lauyan Bilal ne ya tashi kana na Umaima bisa umarnin alkali kafin shari'a ta fara gudana. Lauya ɗinsa ne ya tashi ya fara da cewa Dr. Umaima kowa ya santa da halayyar biye-biye. Ko da lokacin tana auren Bilal shekaru 28 da suka gabata, domin silar rabuwarsu ya faru ne dalilin kama ta da ya da wani a ɗakin su kan gadonsu na sunna. Sannan ba wannan kawai ba, shekaru da suka gabata yaɗuwa na clip na tsiraici ya yi yawa a yanar gizo wanda ya wanzu tsakanin Dr. Umaima da mijinta da take aure Dr. Imamu. Kukan wanda nake karewa a nan shine Alhaji Bilal. Ya tabbatar da cewa Umaima diyarsa ce, sannan yana gudun ci gaban zamanta da mahaifiyarta, saboda a yanzu ta ɗauko hanyar saɓawa addini mutuƙa. Gudun ci gaban lalacewar 'yar tasa yake roƙon wannan kotu mai alfarma akan ta karɓa jagorancin rayuwar Nadiya Bilal daga hannun Dr. Umaima Bulama, domin shine ya cancanta matsayinsa na uba da ya ci gaba da kulawa da ita har ya aurar da ita gudun ci gaba da lalacewarta. Na gode ya mai shari'a. Samun guri ya zauna yayin da lauyansu ya tashi domin fara nashi aikin. Cikin ƙwarewa a aikin nasa ya kalli Bilal ya ce, idan kotu za ta bani dama ina son zina ta zanwa Alhaji Bilal tambayoyi guda biyu. Kada kai John ɗin ya ce an baka. Godiya ya yi kana ya juya ga Bilal ya ce, Alhaji Bilal, ina son na maka tambaya akan shin ka taɓa ganawa da shi wannan saurayi na Nadiya da magana ta fara ta kansa, ta yaya ka gane shi ɗin ba musulmi ba ne ba? Dan shiru ya kana ya ce, ni ban taɓa ganin sa ido da ido ba, amma ba sai an faɗa mun ba musulmi ba ne ba, tunda ai yana Ghanaian film, kowa ya san arne ne. Karamin murmushi lauya ɗin ya ce, a sani na a lokacin baya ka yi tantamar kasancewar Nadiya yarinyar ka. Menene yanzu yasa ka dawo akan ita ɗin taka ce har kake barazana wurin ganin ka ƙwace ta? Haka na da haɗi da son zuciya. Lauya ɗin Bilal ne ya tashi na mai faɗin, objection my lord. Barista Salik yana ƙoƙarin wajen wuce iyakarsa. Kalan Barista Salik babban alƙali ya kana ya ce, ka gyara salon tambayar ka. Cike da girmamawa ya karɓi gayansa kana ya ce, ya mai girma mai shari'a. Gudun zaunar da kotu da bata mata lokaci yasa nake son na kawo hujjoji na nuna lallai Bilal bai cancanci zama wanda yake da haƙƙin riƙe Nadiya ba. Ba ina cewa ba mahaifinta ba ne ba, amma ina tsoron sanar da kotu cewa a suna ne kawai, domin kuwa tun daga yarintar Nadiya zuwa ga girmanta Alhaji Bilal bai san haƙƙinta ko da da siyan ƙwayar shinkafa ba. Sannan ina mai sanarwa da kotu mai alfarma akan cewa shekaru da suka wuce Alhaji Bilal ya sadaukar da custody din Nadiya ga mahaifiyarta, inda a wannan document din da nake shirin gabatarwa ya saka hannu akan tabbas idan ya zo da maganar son a basa ita, a kama sa a masa hukunci. Sannan magana akan halayyar Dr. Umaima duk ƙarya ne. Zazzara ido Bilal ya fara yana mai faɗin, ƙarya ne ya mai shari'a, ban taɓa saka hannu a abu makamancin wannan ba. Murmushi Barista Salik ya ce, idan kotu ta bani dama zan shigo da shaida wanda na tabbata ba zai ma Alhaji Bilal ƙarya ba. Dama aka basa inda ya ba da izini da a shigo da shaidar. Shigowar mahaifin Bilal shine abin da ya sake bawa Bilal mamaki. Wannan nan take ya tuna yadda aka yi saka hannu a wannan document da ake magana a kai. Shaida mahaifinsa ya ba da akan tabbas shi da kansa ya bama Bilal wannan file ɗin ya ciki, kuma a cikin hankalinsa ba a maye ba. Sannan ni mahaifinsa shaida ne akan haka, ba zan taɓa ba da shaidar ƙarya ba. Haka lauya ɗin shi ma ya tashi suka ci gaba da fafatawa. Kowa na ƙoƙarin kare wanda yake karewa cikin iyawa da gwaninta. Hutun awa ɗaya alƙali ya ba da akan idan an je an dawo za a ji ta bakin Nadiya, kana ya yanke hukunci. Sun fita mahaifiyar Bilal ta kalli mijinta ta ce, amma Alhaji baka duba wannan al'amari ba, domin kuwa ka san cewa Nadiya ita kaɗai ce jinin Bilal, kuma dole ne yau mu tafi da ita gida. Ajiyar zuciya ya ce, ke dai shaida ce akan abin da Bilal ya ma Umaima, ke ga nauce ba jiyo ba. Sannan ina son ku sani Alhaji Bilal ma a shirye yake da ya fafata da duk wani wanda zai taba masa iyalinsa, kar ma a ce kai Bilal. So dole na zo da kaina kafin shi ya zo da kansa, wanda kai Bilal ka san cewa wallahi idan ya zo babu daɗi. Shiru baki ɗayansu suka yi yayin da kowa ke saƙa da warware akan al'amarin, amma tabbas suna buƙatar Nadiya a tattare da su. Bayan lokacin da alƙali ya yanke baki ɗaya suka koma domin jin yadda wanda ya nasara cikin su. Fitowa Nadiya ta bisa umarnin alƙali Mahmud Asaba a kafaɗarta. Cikin girma irin na alƙali ya ce, Nadiya, ga dai shari'a ana yi domin ki, kuma shari'a tsakanin iyayenki ne guda biyu. Ga su nan, wane ne ke son zama da shi a cikin su? Kallon iyayen nata guda biyu ta ce, mahaifiyata ta ɗauke ni a cikin ta tsawon wata 9. Ta yi ɗawainiya da ni tun ina ciki har zuwa na duniya. Wanda a cikin rayuwata da ita ban taɓa sanin babu ba. Duk wani abu da nake so a rayuwata ita ta yi min shi, ita ce uwata, ita ce ubana. Sannan a wannan zama na rayuwa ta sama min uba wanda ba ni da shi a rayuwata. Gefe guda kuma wanda ya ba da gudunmawar irinsa aka samar da ni, wanda tun fari yana kokonto kasancewar tasa Shin idan na zaɓe sa sama da mahaifiyata, duniya ba za ta yi Allah wadai da ni ba? Shin menene gudunmawarsa a kasancewarsa mahaifina? Babu ya mai girma mai shari'a, mahaifina bai bari min komai ba face kayan kunya da kayan gori. Nuna Mahmud da hannunta ta ce, wannan yaron da ke hannuna a cikin halayyarsa mara kyau ya same shi. Yaron abin tausayi wanda ban san ta ya zan fara masa bayanin menene ainihinsa ba a lokacin da ya biɗa ya san hakan. Shi guru-guru ya ɗauka lokacin da alƙali ya buƙaci hakan. Kallon Nadiya alƙali ya ce, kina nufin ki ce shi ma wannan ɗin ɗansa ne? Kada kai Nadiya ta ce, tabbas ɗansa ne wanda ya same sa da Anisa wadda ta bamu matsala cikin ahalin mu a rayuwa. Daga bisani kuma bayan laifinta da ya kai ta gidan yara, Allah ya karɓe ta. Kafin nan kuwa ta shaida min Mahmud jini na ne saboda ɗan mahaifina ne. Na fa tabbatar da hakan sakamakon zuwa da mahaifina ya gidan mu akan maganar komawa ta gurinsa, wanda na yi amfani da haka na cire gashin kansa na yi DNA da na Mahmud. Barista Salik ya ɗauki fayil ɗin ya miƙa ma alƙali, wanda ya tabbata da ba fake ba ne ba, sannan ya sake bashi document ɗin wanda mami da papa suka yi adopting Mahmud legally. Bakin lawyer ɗin Bilal ya mutu muris a yayin da Bilal ke fama rarraba ido yana kallon Nadiya da Mahmud. Kas ya tabbatar da maganar ta tunda ta ce Anisa, amma iya sanin sa rabansa da ita bata taɓa sanar masa tana da ciki ba. A zahiri yanzu kuwa yana matuƙar buƙatar jininsa a tattare da shi. Bayan shaidu da hujjoji, kotu ta yi fatali da ƙarar Bilal, sannan ta damƙa wa Umaima custody ɗin Nadiya, aka ƙarar ta watse. A tare ahalin Umaima suka fito cikin murnar cin nasara. Suna ƙoƙarin shiga mota Alhaji Bilal ya zo gaban su. Tsaye dukkansu suka yi suna son ganin menene zai yi. Durƙusa ya kan gwiwoyinsa, ya haɗa hannayensa guri ya ce, "Don Allah Umaima, ki yi haƙuri, na san na cutar da ke. Baki na ma kunyar faɗa yake, amma ki yi min rai, ki tausaya min, ko shi Mahmud ne ki bani na gyara kuskure na ta hanyar bashi rayuwa mai kyau da inganci." Wani irin kallo mami ta bashi, sannan ta ce, "Maganar banza kake Bilal. Na yi imani da Allah baka da rayuwa mai kyau ɗin da zaka iya bawa kowa a rayuwarka. Ba Nadiya ba, haka zalika ba Mahmud ba. Don haka ka ɗauki wannan matsayin fansata a kanka, wallahi ba zan baka Mahmud ba, sannan ka sa a ranka ni da Imam ne iyayensa. Ka gode ma Allah Nadiya ta san wane ne kai da ba za ta taɓa sani ba. Ka shirya wata rayuwa wadda za ka rayu da sanin kana da ɗa a waje wanda baka da iko da shi." Ai kuwa ƙarya ki Umaima, don wallahi babu mai sake wa tuwo suna. Dole ne mu ɗaukaka ƙara ki ba mu yaranmu, sannan abin kunya ai ba kansa faro ba, ba kuma kansa ƙaro ba ehe. Muryar kakan Nadiya ta kara da wurin. Murmushi mami ta ce, "Allah sarki mama, ai kuwa zancen ki dutse ba a fara da shi ba kuma za a ƙare da shi ba. Dan haka mu haɗu gaba, idan kun ɗaukaka ƙara a shirye muke fiye da yadda kuka shirya." Ba su kuma ce musu komai ba, suka bar harabar wurin. Durƙushe Alhaji Bilal yana mai zayyano da na sani iri-iri a ransa, domin kuwa a wannan gejin ya tabbatar da ya rasa jininsa guda biyu, wanda bincike ya nuna su kaɗai ne jininsa har ya koma ga Allah sakamakon hatsarin da ya samu kwanakin baya. Haka mahaifiyarsa ta ƙaraci bambaminta suka bar gurin. To masu raɗan za mu kana kusanci da ni a kashi na gaba domin jin ya za ta kaya. Mu kwana lafiya.